إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'ad, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan tasha tamu mai albarka, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, kuma gaisuwar ‘yan aljanna in an shiga, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugabanmu annabinmu Muhammad salawatu rabbi wa salamu alai da alayensa da sahabbansa tare da sauran masu bin sunnarsa har zuwa ranar kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon faɗin daidai da aikata daidai. A ɗan takaitaccen tsokaci muke da shi game da abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin. Kamar yadda muka tattauna da wani ɗan uwa yanzu yake labarta min cewa tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Benin suna cikin wata taƙaddama ko kuma suna cikin wata rashin fahimta ta yadda ita ƙasar Benin ta hana a fitar da albarkatun ƙasar Nijar ta cikin ƙasarta. Inda ita kuma ƙasar Nijar ta hana a shigo da kayan da ake producing a ƙasar Benin cikin ƙasarta. So tsokacin da muke so mu yi a nan, wala Allah zai iya kaiwa ga kunnen shugabannin ko kuma wani wanda zai iya zuwa ya gaya wa shugabannin shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani shi za mu maimaita, da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wasulhu khair, shi duk inda sulhu yake alkhairi ne. A duk lokacin da aka ce kana da ƙasa wadda take maƙociyarka, kamar bayanin da muka yi ɗazu a baya, in wanda idan kuna bibiyan mu akwai bidiyo da muka saka a baya, babu mamaki za ku iya sauraron shi. Akwai bayanu da muka yi suna da mahimmanci matuƙa sosai. A duk lokacin da aka ce tsakanin ƙasa da ƙasa aka ce kuna maƙotan juna, to dole akwai abubuwan da dole sai kun yi haƙuri a tsakaninku. Saboda rashin haƙurinku akan wasu abubuwan shi ke kawowa a dinga samun irin waɗannan matsaloli. Kuma kamar ƙasar Nijar da ƙasar Benin, kowace ƙasa tana amfanuwa da kowace ƙasa. Daga lokacin da aka ce an samu wata matsala ko kuma wata hatsaniya tsakaninsu, to dole akwai wani abu wanda da ake yi yanzu za a zo a dakatar da shi. Sannan dakatar da wannan abun tana shafar mutanen gari, tana shafar waɗanda ma ba 'yan gari ba. Yanzu waɗanda suke zuwa Nijar su sai kaya wanda ake yin yi a ƙasar Benin, wanda su ba za su iya zuwa Benin ɗin ba, su zo Nijar su sai kaya, kaga wannan ta shafe su. Saboda me? Ita Nijar ɗin bata ba da dama a kawo kayan Benin ƙasarta ba, balantana wani ya je ya siya. Sannan kuma su waɗanda suke zaune a ƙasar Nijar ɗin, ma'ana 'yan Nijar ɗin, suna amfanuwa da abubuwan da ake kawowa daga Benin ake kawowa ƙasarsu. So yanzu kuma an hana wancan kayan shigowa. So kaga wannan waɗanda suka ɗauki wannan abun a matsayin kasuwanci, kaga wannan abun ya shafe su. Sannan a gefe guda, su kansu direbobin da suke zirga-zirga tsakanin waɗannan ƙasashen, dole su ma abin zai shafe su. Idan mutum yana da iyali kuma da wannan kaɗai ya dogara, so kaga an zo an dakatar da wannan, so kaga abin zai shafe shi kai tsaye. Wani sa'in shugabanni suna da wani abu da suke yi wanda ake cewa wai za a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. So suna ƙoƙari su yi irin waɗannan abubuwa ne, su ɗauki irin wannan mataki domin a zo a zauna a teburin sulhu. Kowa idan wani dalili gare shi, in wani abu yake so a biya masa na buƙatarsa, in wata matsala yake da ƙasa, in aka hau teburin sulhu to a wannan lokacin kowa zai faɗi dalilinsa. So shikenan, idan aka kowa ya faɗi dalilinsa sai ka ga ta nan an samu fahimtar juna, sai ga waɗannan abubuwan duk sun kauce. Ba muna cewa wai kuskure ne don an sami ko kuma laifi ne don tsakanin ƙasa da ƙasa an samu saɓani ba. A'a, Abin da muke nufi shine idan an samu saɓanin, a dinga ƙoƙari wajen taƙaita saɓanin ta yadda 'yan ƙasa ba za su cutu ba. Saboda duk wani shugaba wanda yake ƙaunar ƙasarsa, yake ƙaunar al'ummarsa, ba zai so ya yi wani abu wanda 'yan ƙasar za su cutu ba. So wannan shine kiranmu, don Allah muna kira, in Allah ya sa wannan saƙon ya je ga kunnen shugabannin nasu ko kuma mai faɗa a ji. Da Allah muna ƙoƙari muna haɗa su da girman Allah a tsaya a duba, a hau teburin sulhu in na zama ne, a zauna a yi ƙoƙari a gyara wannan matsala, domin duka 'yan uwan juna ne. Wannan kuna amfanuwa da su, su suna amfanuwa da ku. Yanzu da aka daina, misali, aka daina hucewa da albarkatun ƙasar Nijar da ƙasar Benin, su kuma Nijar suka hana a shigo da wannan kayan. Kaga wani abu ne wanda 'yan ƙasar waɗanda suka dogara da wannan abubuwan dole za su cutu. To mu fatan mu Allah Ta'ala ya ba wa dukkan ƙasashen musulmi zaman lafiya. Dukkan waɗanda suke da wani saɓani tsakaninsu, ko da maƙota ne ko ba maƙota ba ne, addu'a muke Ubangiji Subhanahu wata'ala ya daidaita tsakaninsu. Sharrin shaiɗan Allah ya kare mu. Kullum addu'ar mu ga ƙasashenmu, Allah Ta'ala ya kawo mana albarka da alkhairi. Shugabanninmu Allah ya riƙo da hannayensu akan abin da yake so ya yarda da shi, ya biya musu dukkan buƙatunsu waɗanda suke na alkhairi. Abin da suka ƙudurce a zuciyarsu in na sharri ne, Ubangiji Ta'ala ya canza musu da mafi alheri. Mu kuma talakawa dole sai muna taimakon shugabanninmu da addu'o'i na alkhairi, ba zagi da tsinuwa ba. Zagi da tsinuwa ba abin da yake wa shugaba sai dai ya ƙara lalata shi. Yau in kana challenging shugaba cewa yana maka abu wanda baka jin daɗin shi ko kana tunanin zalunci ne, sai ka zo kana tsine masa, to zai ƙara lalacewa ne. Amma in shugaba yana maka abin da kake ganin wannan abin da yake min zalunci ne, so ka dinga masa addu'a, in Allah ya taimake ka ya gyaru, kai ka amfana, sauran al'umma sun amfana. Amma in ka zo kana tsine wa shugaba, kana la'antarsa, to gaba ɗaya al'umma ne. In yau kai kaɗai ne kake cikin matsala, so tsinuwar da za ka masa za ta saka gaba ɗaya al'umma kuma su kasance suna cikin wannan su ma damuwa irin wadda kake ciki. Saboda me? A madadin ka masa addu'a ya shiryu, so yanzu ka tsine masa ya ƙara lalacewa, to kaga mutane za su sha wahala. So mu fatan mu Ubangiji Subhanahu wata'ala ya taimake mu, mu talakawan, Allah Ta'ala ya ba mu haƙuri da juriya wajen yi wa shugabannin mu addu'a ta alkhairi. Kuma Allah Ta'ala ya taimake mu ya iya mana da dukkan abin da ba za mu iya ba, dukkan matsaloli da suke damun wannan al'umma tamu ta musulmi. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙi da agaji da rangwame daga wajensa Subhanahu wata'ala. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.